Mu barkanku da sake kasance tare da mu a wannan ɓangare, wato na tattauna da fashin baki, ɓangare na musamman da ke cikin shirin namu na Barka da Safiya, wanda a yau ma ni Aminu Dahiru zan jagoranci gabatar da wannan ɓangare. Inda kuma maudu'in namu ne za mu tattauna ne akan abin da ya shafi irin gudunmuwar da ya kamata mata su rinka bayarwa wata farkin dimokuraɗiyya da kuma al'amura da ya shafi ci gaban ƙasa, musamman ganin cewa su ma wani ɓangare ne da ke da matuƙar tasiri da kuma yawa wajen bayar da duk wata gudunmuwa da kuma yawa a cikin ƙasa. Yasa dan a mana fashin baki da kuma ƙarin haske akan mu ji me yasa mata suke samu ake samun ƙarancin su a ɓangaren da ya shafi sha'anin dimokuraɗiyya da kuma wasu al'amuran da ya shafi aikin gwamnati da makamantan hakan. Yasa yau muka gayyaci wato Hajiya Ladi Yusuf Tattabarar Filiya, wacce ita ce shugabar mata ta ƙungiyar nan da ke fafutukar wayar da kai da kuma ci gaban matasa ta Najeriya. To Hajiya Ladi, barka da kasance da mu a nan ɓangare.
Barka dai.
To Hajiya Ladi, za mu iya cewa batun abin da ya shafi irin gudunmawa da mata ko kuma mata su rinka shiga ana damawa da su ta walau da ta fagen da ya shafi sha'anin harkar demokuraɗiyya ko kuma harkar gwamnati ko kuma duk wasu al'amura da wato maza su ma za su iya bayar da gudunmawa don su ma a san me za su iya yi kuma a san wace gudunmawa za su iya badawa. Wani al'amari ne wanda yake za mu iya cewa kusan kamar akwai koma baya, musamman ma idan muka ɗauki arewacin Najeriya. Amma da farko a nan, bisa naki tunanin, kina ganin wani irin gudunmawa kike ganin mata muddin suka samu dama za su iya bayarwa, walau dai akan abin da ya shafi tsarin dimokuraɗiyya da kuma al'amuran ci gaban ƙasa?
Ka sako zancen mata, a galibi ma mata a siyasar ƙasar nan ai suke da gagarumin gudumawa. In zaɓe ne, in ma me za a yi, mata duk su suke yawanci. Mata suke da 'ya'ya, mata suke da gida, mata su za su tura 'ya'yansu su ma su fita. Duk ai mun gani a zaɓuɓɓukan da aka yi, mata gaskiya suna ba da gudumawa sosai a wajen zaɓe da sauransu, amma ba a cika ba su dama da jami'ai haka da wadda dai suka dace, ko na siyasa ko na sauransu, wadda suka dace ba sa cika ba su dama. Saboda me? Za ku fito duk za ku yi abu nan ɗin, sai a zo za ku fito a dama da ku, sai kuma a zo a kawar da mata sai maza. Shi yasa wane yake discouraging ɗinsu, yake ba su baya ba su ƙarfin gwiwa akan su dinga fitowa a dama da su ta wurin su fito takara da sauransu.
Wato yake kashe musu gwiwa.
Inda za a ba su dama, za a samu canje-canje sosai da cikin abubuwan da yake faruwa a ƙasar, da kuma za su ba da shawara, kuma za su ba da gudumawa sosai na yadda ƙasar za ta ci gaba da harkar gwamnati da sauransu da harkar zaɓe gaba ɗaya.
To wani lokaci kusan Hajiya, idan muka ɗan dubi ita kanta shiga wato mata da al'amuran da ya shafi ta kanta demokuraɗiyya da kuma al'amuran na ayyukan gwamnati. Kusan abin za mu iya cewa an fi barin mata da suka fito daga arewacin Najeriya a baya. Me yasa?
Gaskiya kan an fi barin su a baya kan saboda mai ƙarfin gwiwa gaskiya ake kashe musu. Ya kamata shawara nan da zan bayar a mahukunta, mata a dinga saka su a ciki ta wani waje, ta wajen ƙungiyoyi da kuma yadda zai same su dai ta ƙungiyoyi, ƙungiyoyin nan kuma a san da su. Daga grassroots za a fara, daga ƙasa za a fara, a tabbatar daga ƙasa ko ina kai ko ɗan ƙauye ne a samu da shugaba, kuma a saurare su, kuma duk abin da za a yi a dinga kiran su, ana damawa da su. Duk abin da ya fito, ko na gwamnati, ko na samu ne, ko na aiki, ko na ci gaba, ko na kasuwanci, so a dinga samun wa'annan shugabannin ƙungiyoyin da za su je su isarwa mata wannan saƙon. To kaga nan in aka yi haka, gaskiya in cikin izinin Ubangiji za a samu ci gaba. Mata za a dama da su.
To misali, idan muka ɗauki kusan abin da ke wato dakushe su ɗin a arewa, za ga sau tari wasu kan ganin kamar batun abin da ya shafi aure. Wata za ka koda tana cikin irin ƙungiyoyi haka da kuma ta yi aure ɗin, to walau ba mamaki mijin ba zai barta ta ci gaba da irin wannan gwagwarmayar ba, ko kuma za ta ga cewa saboda wani sabon nauyi ya riga ya zo mata, ba lallai ba ne ta samu sukun za ta dinga fita ko da harkar kasuwanci ne ko kuma sha'anin aikin gwamnati. Yasa wasu ma za ga da yawa, wasu ma za ga idan suka yi aure ma ga sun zo sun bar aikin gwamnati. Kamar wanne irin koma ba ke ganin hakan yake kawo?
Yana kawo kuma baya sosai, amma kamar wani abu da ka faɗa ma da ne gaskiya. Yanzu da mazajenmu Da matan auren gaskiya kowa iya so ya ci gaba saboda ci gaban arewa da iyalansa. Yanzu da za a koma a yi hakan, ina ga ba za a hana ba. Shi harkan aure ai baya hana nema, harkan aure baya hana shiga siyasa, tunda harkan aure ba zai hana mace ta je ta yi rijistar zaɓe, ta je ta yi zaɓe ba. So haka ba zai hana ta harkan ƙungiya ko kuma harkan kasuwanci ba. A gaskiya yawancin ni shugabar mata ce ta ƙungiya. To yawanci matan aure ne, ko ba gaskiya ba?
A cikin ita kanta ƙungiyar ma.
Yauwa, a cikin ita kanta ƙungiyar zahiri. To kaga wannan ba matsala ba ce. In a da an yi wannan dufin kai arewa, to yanzu kan gaskiya kai ya waye gaskiya. Sai dai matsalan kawai yadda a ba su ƙarfin gwiwa, a tallafa a mata, a ba su ƙarfin gwiwa yadda daga shugabannin sun ce kar matan nan za su fito.
To misali idan muka ɗauki a ƙungiyance, a matsayin ki na ga shugaba ce ta mata ta ita kanta wannan ƙungiyar da ke fafutukar wayar da kai da kuma ci gaban matasa ta Najeriya. Za mu so mu ji ita kanta wannan ƙungiya me ya baki ƙarfin gwiwa shiga har a dama da ke a wannan ƙungiya ke kai ga wannan matsayi?
Gaskiya tun da mijina da aurena ina da burin in ga ina taimakawa kuma in ga ana damawa da mata a cikin kowane yanayi ne, saboda yakan rage duk abubuwan da yake faruwa kamar rashin tsaro ko kuma talauci da sauransu. Idan dai mace kanta zai waye, ta fito ta san harkan kasuwanci, ta san harkan siyasa, harkan aikin gwamnati, ina ga duk wannan da za a samu sauƙi a cikin su. So abin da ya bani sha'awa shine ina son in ga mata a kan gaba a duk wa'annan harkokin, in ga an ci gaba, komai za a yi kuma a dama da su, tunda tun asali da mijina haka ya bani wannan ɗin ce ƙungiya ma ni ba wannan shine ni ce shugabar ƙungiya wannan ta farko ba, na taɓa yin na manoma haka. To kaga haka mata suna son ci gaba. Ni abin da ya bani sha'awa kenan, ina so gaskiya in ga an ci gaba, tunda mata su ne iyaye na gaba ɗaya ma al'umma gaba ɗaya.
To ita wannan ƙungiya, misali da cewa tun ma kamin ki zo wannan ɗin kin bayyana min cewa kin wata ƙungiya ta shafi manoma. To amma tunda a yanzu kina shugaba ce ta mata ta wannan ƙungiya zuwa yanzu, za mu so mu ji wani irin faɗaɗa tashi aka yi domin a ga cewa ita kanta ƙungiyar ta kafu.
Eh, gaskiya ana ta faɗi tashi kan, saboda da shi uban ƙungiya da dai sauransu, da uban ƙungiya da shugaban ƙungiya da mu kenan. Tunda yanzu kaga talauci yayi yawa, ko ba gaskiya ba? Duk abin da ka je ka ce a mace gashi, suna ba mu haɗin kai.
A ƙungiyance.
A ƙungiyance, a ƙungiyance suna ba mu haɗin kai su fito su zo saboda a dama a samu ci gaba.
Wato kun tallafi haka, abin da ya shafi tallafi kenan.
Yawwa, abin da ya shafi tallafi. Wadda za ka ga ai ta yi, ai ta yi, ai ta yi, a ƙarshe ma ka zo ka ga ba a ma dace ba. So duk da hakan mata ba sa baya discouraging ɗinsu. Suna dai idan muka ce a fito ɗin ga wani abin, suna fitowa.
Na ci gaba.
Na ci gaba, abin ci gaba da abin da za su taimaki kansu da kansu da kuma 'ya'yansu da kuma al'umma gaba ɗaya.
To amma wajen Misali wajen jawo hankalin matasa da kansu, tunda wannan ƙungiya ce ba wai ta mata zalla ba.
Ba ta mata zalla ba, ta
Yawa ma ƙungiya ce na ga ta matasa na ƙasa gabaki ɗaya.
Grassroots, daga farko.
To wajen jawo Wajen jawo mutane tun daga mataki na farko din domin su fahimci ta kanta wannan ƙungiya, wato wajen wayar da kanta, za mu so mu ji kamar wani irin ƙalubale ne kuke fuskanta.
Gaskiya alhamdulillah, ƙalubale da muke fuskanta suna shine na wajen rashin gaskiya tallafawa.
A gwamnatance ko ko a ƙungiyance?
A gwamnatance. A ƙungiyance, a ƙungiyance muna iya bakin ƙoƙarinmu, ko ba idan kamar mai neman fita daga, menene Hausa nan take faɗa, daga rijiya, ko in an jefa maka igiya.
Eh, wato ke cikin rijiya Neman mafita.
Yawwa. Yawwa, bai neman mafita. To gaskiya duk ana samowa irin wannan dai ana yi, to amma ba a dacewa ne. Shine ɗaya abu na ƙasin da muke samu, ƙalubale da muke samu, wadda in mun je muna ta faɗa mai sai ka je Da matasan da wane ne kai yadda an gaji ana
Babban ƙalubale. Wato babu wani tallafi da ake samu a gwamnatance.
kaga na ƙasu Ne. Yauwa, kaga na ƙasu ne. Suna fitowa su yi da jikinsu, su yi da wannan ɗinsu, su yi da ƙarfinsu, su yi da bakinsu, to amma babu wani abu.
Wato kwalliya ba ta biyan kuɗin sabulu sosai.
Kwalliya ba ta biyan sabulu. Bayan kuma kaga su suke komai, kamar matasa da mata, ai galibi in an tashi ko ma menene, ai su ake nemowa. To in an je an nemo su, da zarar an gama shi kenan.
To yanzu misali, a daidai wannan lokaci za mu iya cewa da gwamnati ta yadda da wata doka, kuma ƙudurin dokan nan ya shafi rage yawan shekaru ga masu neman mukamai na siyasa. Kuma wannan doka za ta fara aiki ne a shekara ta 2023 bayan shi shugaban ƙasa ya amince da ita tun a wancan wa'adin kamin ya ƙare. Kina ganin wannan za ta yi tasiri wajen baiwa su kansu matan, musamman da wasu wanda suke ganin shekarunsu bai kai su fito ba, su yi dama da su kamar yadda su kansu maza suke wannan ƙoƙari?
Gaskiya za ta yi tasiri sosai ma, za ta yi tasiri, kuma ya kamata tasirinta shine wadda ya dace ɗin ya fito kuma a bashi dama a dama da shi.
A yanzu mun san cewa sha'anin abin da ya shafi aikin gwamnati a Najeriya, kusan ɓangaren mata kamar an yi wa arewa fintinkau ne idan aka kwatanta da sauran na kudu. Kina ganin akwai wata hanya da ke ganin za a iya bi domin a ga cewa an zo an yi kankan ko a nan gaba kuwa?
A zo a yi kai da kai. Gaskiya kan shine kamar sha'anin karatu haka, da kuma galibi kaga mu kamar a sha'anin karatu gaskiya muna baya. Kaga dole kudanci su wuce mu, ko ba gaskiya ba? Amma yanzu aka samu sassauci, gwamnati aka samu sassauci a wurin gwamnati a wajen karatun, kamar free education ɗin Yauwa, a ba a mata da lafiyarsu.
A ba mata.
To insha Allahu suna da niyyar yi, za su yi, kuma za mu kamo mu ma a zo ana ɗaukar mu kamar a ma'aikatun, manyan ma'aikatun da dai inda ya dace.
Misalin tsarin nan da aka bullo da na wai kula da ilimin 'ya'ya mata, wanda ke kuma na ga ƙungiyoyi na waje ma duk sun shigo cikin wannan shirin, suna son ga cewa wato mata dai sun samu a ɓangare, wato kuma an ba su wata dama ta yadda za su sami ilimi. Wannan tsari dai an daɗe ana yin shi, musamman kuma ya fi ƙarfi a arewa, wanda ake ganin kamar nan ne ake tauyewa mata sha'anin harkar shiga neman ilimi tun suna mataki na ƙasa. Wannan tsarin ya yi tasiri kuwa?
Bai yi tasiri ba, shi yasa ma ake samun naƙasin. So da za a inganta ta ta yi tasiri, gaskiya da an ci gaba, da mata sun ci gaba a tsarin ilimi kyauta, so za a cimma gaci gaskiya.
Akan abubuwan da aka sa.
Yawwa, akan abin da aka sa a gaba. Babu tasirinsa, yadda namiji zai biya ko kuma yara ko kuma mata, su ma haka za su yi.
To a
Babu wani sassauci wadda aka yi shi akan a samu sauƙi, mata su samu sauƙi ko ƙananan yara.
wanda aka yi shi, wanda aka cewa To yanzu a nan za mu so mu ji wace shawara ke da ta ƙarshe, kasance lokaci na hararan mu, za mu so mu ji wace shawara yake da ita ga su mata domin su fito su ga cewa eh lallai su ma fa sun zage dantse kamar yadda maza suke yi, suna shigo ana dama da su akan duk wani al'amura da ya shafi ita kanta demokuraɗiyyar da muke cikinta, da kuma wasu al'amura za su bayar da duk wata gudunmawa domin ci gaban ƙasa.
Zan ba mata shawari kamar haka: su fito ɗin ko ma ta yaya, ta ƙungiya da kuma duk abin da za a yi dai su fito, kar su karaya, su fito, insha Allahu za a ci magaci, za a zo a dace. Shawarar da zan ba su kenan. Da su kuma mahukunta, idan matan sun fito ko kuma wadda masu faɗa a ji, to ya kamata idan matan sun fito suka jajirce, a dinga sauraron su kuma ana ba su dama. Insha Allahu za a samu ci gaba.
To Allah ya tabbatar.
Amin, amin.
To jama'a masu kallon mu, duka duka iya abubuwan da za mu iya kawo muku kenan a cikin shirin na tattauna da fashin baki na wannan rana. A madadin baƙuwar tamu ta yau, wato Hajiya Ladi Yusuf Tattabarar Filiya, kuma shugabar mata ta ƙungiyar nan da ke fafutukar wayar da kai da kuma ci gaban matasa tun daga mataki na farko, wato a Najeriya. To Hajiya, muna godiya da wannan lokaci da aka ba mu.
To.
To, na gode ni ma.
Yanzu kuma bari in sada ku ga sauran wakilan namu, wato Jamal da kuma Hanifat, domin su kamo sauran bangarori da shirin na Barka da Safiyan ya kunsa. Don haka a nan ni Amin Dahiru nake cewa kasance tare da su.